Ruwa ga duniya. Da duk bayanin da za a yi, daɗin da muka ji shine baka ba su sirrin ba, tunda na'ura ne gaba ɗayanta ta zo nan. Kuma Allah ya taimake ka, wanda ba su san ka ba, mu da muka san ka, mu ne kamata mu ba da labari. A shugaba ne adali, jarumi, haziki, kuma mutum ne wanda yake ya san darajar ɗan adam. Shi yasa muke ce mai shugaba kalamu wahid. To amma zuwan shi nan Kano, abin da aka koma da shi ne ruwa gama duniya. Kuma wajibi ne mu yi godiya ga Allah yadda ku samu dama kuka zo wannan wuri. Kuma wajibi ne wannan karama da kuka mu shugabanmu, mu ma mu karrama ku. Kamar da kuka sani, ƙungiyoyin naku ƙungiya na ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa da makamantansu daban-daban. To amma ni roƙo ɗaya zan yi, kamar da mai gida bayani, akwai abubuwan da suka ci mana tuwo a ƙwarya kuma suka addabe mu a nan Kano, musamman shaye-shaye. Kamata ya yi a tsari irin wannan ƙungiya na ci gaba da faɗakarwa da ilmantarwa da sadarwa da kuma cusa mutane, sanar da mutane san illan matsalolin da suke fuskanta a rayuwa, a fito da wani hanya a ƙungiyance ta nishaɗarwa ko faɗakarwa wanda za ta nuna mutane aibun shaye-shaye a nan Kano. Na tabbatar cewa mai gida kwamishinan 'yan sanda fito da jadawali yadda za a yi maganin nan muwa ganin abubuwa. To amma tsari in ka fito da shi zai taimaka mana wajen hanawa da tilasta mutane cikin wannan tsari. Don ka duba duk tsarin da muke ciki a nan Najeriya, babu ƙasa ko kuma jiha inda ake sauraron na'urar rediyo ko na sadarwa ko talabijin irin Kano. To na tabbatar in ka yi wannan faɗakarwan za ta isa ga al'umma. Kuma a wannan gaba nake godiya ga wannan dama da kuka zo don ku nuna ma mai gidanmu yadda da kuma tunanin cewa abin da aka yi ya wadatar. Yadda ku zo lafiya, Allah sa koma lafiya. Muna godiya da wannan karma da kuka mai gidanmu. Allah ya sa kowa kuma gidan lafiya. Mun gode, Allah shi taimaka mana baki ɗaya.